Ƙara hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah ka mana gafara. Allah ka zama mana duniya lafiya. Allah ka sa bayan mu ta kyau. Allah ka inganta zuri'ar mu. Allah ya biya mana bukatun mu duniya da lahira. Ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu wata mai albarka, watan azumi na Ramadan mai albarka, watan alkunya, watan kyauta. An kira shi watan al'umma, watan kunya. Da yawa za a ga wani na shan sigari, amma idan Ramadan ya tsaya ba zai sha ba, ya haƙura. Da yawa wani yana yawo gidajen barasa da makamantan wannan, idan Ramadan ya tsaya ba da shi ba. Da yawa wata za ka tana yawon bariki, idan Ramadan ya tsaya ba da ita ba. Ana jin kunyar watan saboda alkhairai da suke sauka cikin watan. Ana jin kunyar watan saboda alkhairai da suke sauka cikin watan. Kuma wata ne wanda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suke alfahari da shi, kuma suke ƙare wa Allah godiya. Wata ne wanda nafilarsa ladan farilla, farillarsa Allah yana ninkawa. Wata ne wanda babu kamarsa dai, saboda daren Lailatul Qadr yana cikinsa. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da Annabi Muhammad, Allah ya wajabta, ya rubuta maku azumin watan Ramadanu kamar yadda an wajabta mu wasu al'ummai tun kafin ku zo, su ma suna azumi amma bai kai irin na Ramadanu ba. Ko kwa ji tsoron Allah, ku yi ayyuka na alkhairi a cikinsa, ku ƙara jin tsoron Allah. Sai Allah ce ayyamin ma'adudat, ayyaman ma'adudat. Shi Ramadanu kwanuka ne waɗanda suke ƙididdigaggu, 30 ko 30 ba ɗaya. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin, wanda ya zama mara lafiya a cikinku ko kuma matafiyi ne, tafiya ta kama ka amma ba tafiyar saɓan Allah ba, tafiya ce ta kama ka ta neman abinci ko ta sada zumunci, ƙulle-ƙullen alhairi, kasuwancinka, ziyarar 'yan uwa. In ka sauke azumi ba ka yi laifi ba, ko ba ka da lafiya. Yanzu akwai masu ulcer da yawa, idan ba su ci abinci ba ulcer nan tana tashi. To gaskiya sai su yi haƙuri, sai mutum ya haƙuri da azumi, Allah sai ya ba shi lafiya. Amma zai gwada ya ga zai iya, ya ga 12 rana, ƙarfe 1, ƙarfe 2 bai ji komai ba, ya miƙe, ƙarfe 3, 4 ya miƙe, kai wajen 5 sai dinga jin cikin sana, ƙirjin sana ƙara. To wala tulqu bi aydikum ila tahalluka, Musulunci ba zai yadda ka yi abin da za ka hallakar da kanka ba, sai ka haƙura, sai ka ajiye azumi. A gani, sai ka haƙura ka ajiye azumin, bayan sallah ka rama. In ma baka warke ba, ulcer ɗin ta miƙe, sai ka haƙura ka dinga ciyarwa, inda ciwon ka ba mai warkewa ba ne. Akwai masu ciwon kishirwa, akwai masu ciwon yunwa. Masu ciwon kishirwa, wani ma da ruwa yake yawo a mota, mun gansu da yawa. Akwai masu ciwon yunwa, duk inda yake da akwai abinci a cikin motarsa ko a cikin jakarsa, baya iya jurewa awa ɗaya sai ya ci abinci. Waɗannan ma ya za a yi? To, mai yaƙi fi sabilillahi ya tafi dogon yaƙi, dogon zango, shi ma yana cikin waɗanda an yi musu rangwame saboda yana halin tafiya. Waɗanda kuma ba su da ikon yi, to akwai waɗanda aka wajabta musu ciyarwa, su kuma waɗannan daban. To shi wannan wata, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Shi wannan wata mai albarka, a cikinsa ne aka saukar da Alqur'ani, kuma Alqur'anin nan shiriya ne ga bayin Allah. Domin wanda ya sa Alƙur'ani gabansa, Alƙur'ani zai jagora zuwa gidan aljanna. Wanda ya mai da ƙur'ani bayansa, Alƙur'ani zai kora ka zuwa wutar jahannama. Hikima da aka ce wanda ya sa Alƙur'ani a gaba, kai da duk abin da za ka yi sai ka duba mai Alƙur'ani ya ce maka. To kamar mai tafiya ne da mota cikin dare, sai kunna fitila, sai ta haska gaba, ya sake kunna wuta, ta haska masa kuma can nesa, yadda iya hangensa haske. To in ka riƙe ƙur'ani, ka sa ƙur'ani gaba da kai, to zai ma jagora har zuwa gidan aljanna. To barin Alƙur'ani mai girma da kame-kame shi ne ya jawo mana matsalar da muke ciki a yanzu. Yanzu maganar demokuraɗiyya ta cika duniya, demokuraɗiyya ta cika duniya, duniyar Larabawa, duniyar Turawa, duniyar baƙar fata. Kowa in ka tashi masa magana, babu ƙalar lahu ƙalar Rasulullahi, a'a, zai ce ma demokuraɗiyya ita ce ta ce kaza. Ko da demokuraɗiyya za ta hana ka faɗa da ubanka da uwarka, to wanda suka fito da ita sun yi da faɗa. Ko da za ka bata da Allah, to demokuraɗiyya ta yadda in dai ka kiyaye mutuncinta, to ka bata mara kowa, saboda kana da ‘yancin faɗar albarkacin bakinka. To demokuraɗiyya kenan. Ko babanka ne ya ce ka za ka ce, "Baba, da Allah baba, ka dakata, ba haka bane." Demokuraɗiyya kenan. Shi Alƙur'ani, faman shahida minkum shahr, wanda ya ga wata, ko aka ce an gani, ko kana bacci aka ce wani tashi, an ga wata, to ka gan shi. Sai ka ji a radiyo ka gan shi, sai ka duba wayar hannu ka ga an ce an ga wata, ka ga wata. Kada ka kuskura ka ce kai baka gan shi ba. Amma ka yi da bin kuma shahar fale su lalle gari ya waye ka tashi da azumi. To ɗan uwa musulmi, a nan Allah yana nuna mana idan mutum tafiya ta kama shi, in sallah ta wuce, ya rama abin da ya yi. Wai za su alka ibadi anni. Sai a cikin wannan aya Wannan sura mai albarka, sai Allah ce idan bayina suka tambaye ka ni, to fa inni qarib. Allah ya ce ina kusa da bayina. Ujibu da'watad da'i idza da'ani, ina amsa addu'ar waɗanda suka roƙe ni. Kar ka roƙi Allah ka ji shiru ka ce bai amsa ba. Wane mutum ya amsa? Nawa ya amsa ma? Don ka roƙe shi kuɗi, ka roƙe shi babur, ka roƙe shi mota, ka roƙe shi gida. Lokacin da ya dasa ma ido ka roƙe shi? Da ya baka kunne, roƙonsa kai? Da ya baka harshe ka yi magana da leɓe da makogwaro, roƙonsa kai? Ka ci abinci ya maka markaɗe a ciki, ana roƙonsa kai ba. To da ka roƙe shi wani abin da bai kai ya kawo ba, bai baka, sai ka yi mita. Yanzu ba ka tafi asibitin ido, tafi asibitin ido ka ƙare wa Allah godiya. Ka je da idon ka garo an kawo babban mutum ko matarsa ko ƴarsa a mota. Babban mutum, ƴarsa, matarsa ko shi, ana kaucewa Rajab gafar yana tafiya idan ina lalube. In zai ba da miliyan 10 yau ya gani zai bayar. Kai ₦10,000 kake nema baka samu ba, kana mita. Kunne ga wani Allah ya ba shi kunnen amma ba ya ji. Duk abin da za ka masa ba ya ji, sai dai kai kwatance na hannu, kai kuma kana ji. Wanda Allah wai za su alka ibadi anni fa inni qaribun. Haka Allah ya ce ina kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni lokacin da ya roƙe ni. Idan mutum ya ce ya Allah, ka daga hannuwa ka ce Allah, sai ce labbaika. Amma ba lalle ba ne baka abin yau, ba lalle ba, ba lalle baka abin yau. A'a, kila ka yi sako, sai Allah ya yafe ma wannan zunubin saboda addu'a. Kila kuma wani bala'i zai same ka, Allah tabaraka ta'ala sai ya ɗauke ma bala'in saboda wannan addu'a. Kila kuma abin da ka roƙa bai dace da kai ba, sai ya baka wanda ya dace da kai. Kila kuma wannan abin da ka roƙa zai zame maka musiba, sai hana ka. Sai an kwana biyu ka dinga cewa wani eh kai, ashe da Allah bai bani abin nan ba, ashe Allah yana so na. Kila kuma ya ajiye maka a lahira, sai ka zuwa kiyama ya dinga nuna ma ayyuka na alkhairin da kai na addu'a, ga alherin, ga alherin, ga alherin, ga alherin. Sai ka ji mutum ya ce Allah, ina ma tun da nake ba na roƙe ka ba taɓa an samu ba, a nan kake mun ajiya. In kai addu'a kada ka rena, ka ce na yi addu'ar ma, na yi addu'a, na yi, na yi, na yi, ni shuru. A'a, an amsa ba, lokacin ne bai zo ba. Idan lokacin ya zo za ka samu. To Allah ya ce ku amsa abin. Duk addu'a da za ka yi, ka yi ta da sunan Allah, kar ka yi ta da sunan aljanu ko rauhanai ko waɗanda abin da baka sani ba, shi ba larabci ba, shi ba Hausa ba, shi ba kaza ba, kai ba dai Allah a cikin ko annabi. A'a, kai hattara. Akwai addu'a wanda babu Allah a ciki da manzon Allah, amma ana ganin biyan buƙata. To shedan ne. In ka rabu da Allah ka shiga tsafi, Shedan sai ya kawo maka duk abin da kake buƙata don ya ƙara hallakar da kai. Amma in dai za ka ɗaga hannu ka ce Allah, to Allah ku zai ce maka labbaika, labbaika, labbaika. To bi hatara ɗan uwa wajen addu'a. To shi wannan wata na azumin Ramadan mai albarka, kamar yadda Alƙur'ani yake ƙara gaya mana, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirina. Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani a dare mai albarka. A cikin wannan wata, wannan Alƙur'ani da ya gagari kowa, kuma ba wanda ya sai buɗe bakinsa ya ce shi ne gwanin ƙur'ani ya fi ƙarfin komai. A'a, ka dai sun fiye da kanka. Wannan sai Annabi Muhammad. Allah ya ce mu muka saukar da wannan Alƙur'ani cikin dare mai albarka, Lailatul Qadr. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ambaci masu ambatansa, masu kirari, wa sa'imina, sai ce wa sa'imati, da mai azumi namiji da mai azumi mace, sai ce wal hafizina furujan wal hafizati, da masu kiyaye tsiraicinsu maza da masu kiyaye tsiraicinsu mata. Sai ce wa zakirina Allah kathiran, da masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Sai ce addallahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Allah ya yi musu tanadin lada mai ɗumbin yawa da gafara. Wato in Allah iya da kai har ya fi shiga aljanna daɗi, domin in Allah bai da kai ba, ba za ka shiga aljanna ba. To shi watan Ramadanu mai albarka wata ne wanda lallai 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 sai an kiyaye haƙoƙinsa. A wata aya Allah da cewa kulu washrabu hani'an bima asalaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha, ku yi Allah godiya sababin abin da kuka aikata a kwanuka da suka wuce, kwanukan duniya. A gidan aljanna Allah zai maka bishara, kishirwa da ka ji a watan azumi, sha'awa da ka kama ka ɗaure, kai haƙuri watan azumi, harshenka zagi, bakar magana, gulma yi da mutane, ka daure ka jefar, to ranar kiyama Allah zai maka sakamako ba na wasa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala muna roƙonsa ya mana gafara cikin wannan wata mai albarka, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta zunubanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi na Muawiya, annabi ya ce man yuridillahu bi khairan yafaqihu fi din. Duk wanda Allah ya nufin alkhairi da shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi ilimin addini, yadda za ka fahimci addinin kuma ka yi aiki da addinin. To duk karatu in za a fara ko a ina a duniya, in dai na musulunci ne, to sai a ce buniyar Islami ala hamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na ɗaya, shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya, gaskiyar ta haƙiƙa sai Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba haife shi ba, kuma ba shi da kini, kuma shi kadai ne makaɗaicin sarki. Har ma a wata aya yana cewa Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da mulkin na guda biyu ne, akwai Allahn ƙasa, akwai Allahn sama, wata rana sai an yi faɗa. Na sama yana son yiwuwa, ko na ƙasa yana son zai kaza, na sama ya ce a'a, ko na ƙasa ya ce a'a, wala ala ba'aluhum ala ba'al, sai wani ya hau kan wani. To Allah Tabaraka wa ta'ala wahdahu ne la sharika lahu, shi kadai ne Allah, ba shi da abokin tarayya. To kuma ka shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jakadan Allah ne, manzansa ne, shi ya aiko shi da wannan Alƙur'ani ta hannun kyakkyawan jakada mala'ika Jibrilu alaihi salamu zuwa fadar manzon Allah. Wata masu mafi yawan ayoyin ko kuma manyan ayoyin sun sauka a Makka, waɗansu ana kan hanyar Madina, waɗansu ana wajen yaƙi, waɗansu annabi na tare da iyalinsa. Shi yasa matan manzon Allah suka zama iyaye. Kun ga yar gata a sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wato shi musulunci wani irin abu ne mai ban sha'awa. Ba wai musulmi musulmi ake magana ba, a'a, mumini mumini ake magana, ba musulmi ba. Musulmi daban, mumini daban. Innal muslimina wal mu'minina, ai sai ka zama musulmi sannan sai ka hau tambarin imani. Akwai musulmin da bai da imani, amma ba a samun mai imani ba musulmi ba. Yanzu akwai musulmin da bai azumi ba, amma mumini zai yayi. Shi wani musulmin gaba ɗaya ba zai ba, amma mumini ba zai yi, mumini zai yi. To wannan annabi farin jakada, Allah ne ya aiko shi da wannan Alkur'ani, harufa kaza, wasali kaza, abu kaza da kaza. Yanzu yana kan wani gaba ɗaya, in ka canza wasalin sama ka dawo da shi ƙasa, sai ce maka ba haka Allah ya sauka da shi ba. Saboda shi Alƙur'anin Allah ne ke kiyaye shi da kansa, ba bai ba da kiwon ƙur'ani wurin mutane ba. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce mu ne muka saukar da Alƙur'ani, mu ne kuma za mu kiyaye Alƙur'ani. Allah ya kiyaye shi duk inda ya shiga a duniya, ko ta ina ya shiga, irinsa ne a Kano, irinsa ne a Maiduguri, irinsa ne a Makka, irinsa ne a Madina. To shahadatu an la ilaha illallah, sai kuma Annabi Muhammadu manzon Allah. To wai kamu salati, ta tsaye da sallah. Wato da Allah ya so da kalmar shahada da yadda da annabi da tsaye da sallah da ba da zakka da azumi da haji, duk sai ce a yi a fara yau. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna maka kai ma ka tafi a hankali, ka tafi a hankali. Sai ce ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6. Da ya so kan arba ido a buɗe sai bai kun bai kuni ne. To nan sai gaya maka ka yadda Allah ɗaya ne, sannan ka amince da manzancin Annabi Muhammad. To ka cika wannan. To sai ya kama sallah, sai da sallah. Wannan sallah, in kun lura, ayar azumi ta sauka a ƙasa, ayar zakka, ayar sadaka, aikin hajji, ayoyi yawa na alkhairi sun sauka a ƙasa. Amma sallah sai da Allah ya gayyaci Annabi Muhammad, ya je inda zato ko tsammani bai je ba, ya karɓo sallolin da guda 50, Aka dinga ragewa ta dawo biyar, kuma ga ta nauyi. Allah ya ce wa innaha lakabiratun. Kun ga sallah? Kaga sallah tana fa da nauyi, ta fi azumi wahala. Azumi yin wasu yi, sallah ta fi azumi wahala. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Minti 5 ce ta gagare ka. Kuma a cikin ibada mafi sauƙi ba da sallah. A ibada mafi sauƙi, sallar asuba raka'a nawa? Biyu. Azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba, isha'i, shafa'i da wutiri, raka'a da fajiri khairun min ad-dunya ke yau mabiya. Annabi ya ce wannan raka'a da fajiri ta alkhairin ta ya fi duniya da abin da yake cikin duniya. To ka zauna ka yi lissafi cikin awa 24, daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, awa nawa? 12. Daga nan zuwa wayewa gari awa nawa? Awa nawa kenan gaba ɗaya? 24. To a cikin awa 24, sallar asuba minti 10 har alwala, azahar 10, la'asar 10, magariba 10, isha'i 10, nawa? 50. To sauran 10 ɗan kunji-kunji, awa 1 kenan. To awa 24, awa 23 duk taka ce. Ka tuka mota, ka yi gini, ka yi ƙera, ka yi wanki, ka yi wannan wannan, duk naka ne. Awa 1 ne kake tsayawa gaban Allah, kuma tsayuwar alfarma, tsayuwar daraja. Kana tsaye kan siraɗi, Allah Tabaraka wa ta'ala a gabanka, mala'ika mutuwa a bayanka, aljanna a dama, hagun a wuta, wuta tana hagun ɗinka. Yaya Allah zai da kai? Ba ka sani ba. To ya za ka yi a awa 24 nan? Kana bauta wa Allah awa 1 tak. To wallahi yanzu wani baya sallah sai yau zai fara, ya ma daina. Wani ganin mutane suna yi, wani shiriya ce daga Allah, Allah ya shirye shi. To imani da Allah da manzan Allah da tsaye da sallah. Sallar kuma annabi na cewa ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Idan ka ga wani ya zo yana sallah ba mai kyau ba, ba fada za ka yi mar ba, ka kyare shi a cikin jama'a, a'a, sai ka koya mar yadda ake sallah. Wani sahabi ya fi ka daraja a gurin Allah, don shi ya ga annabi kuma ya yi sallah a gurin annabi, amma bai yi sallah ba, bai yi sallah ba. Ya yi sallah a gaban manzo Allah, ya yi sallah mai ce assalamu alaikum ya rasulullahi. Annabi ya amsa ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma ke sallah ba ke sallah ba. Ya kuma yi, annabi ya ce kuma ke sallah ba ke sallah ba. Ya kuma yi, ce ya rasulullahi, haka dai iya. Kaga bai ce haka koya mu ba, a'a, haka yi iya. Annabi ya nuna mar yadda ake sallah, ya yi sallah. To kaga in wani kaga bai iya ba, koya mar yadda ake sallah ka samu ladan Allah. Imam Ahmad, Allah ya kara masa yadda, shi da ɗan uwansa sun ga wani tsoho bai iya alwala ba, ya yi burburi, ya caɓa nan, ya caɓa nan, ya caɓa nan. Sai suka yi masa magana, sai suka ce wannan bawan Allah yanzu haka yake ta yin sallar nan da wannan irin alwala, ya za mu yi masa ne? Ce to kuma kai matsawa dai ya girme mana, ba ya sa ba ya zage mu.
Sai mu yi dabara. Eh, dabara da za mu yi yanzu, zo mu je. Baba, eh, ina alwala ne, wannan abokina ce ban iya ba. Ya ce ni ma na yi, ya ce ban iya ba. Sai ci to ka yi alwala mu gani. Sai ya alwala. To kai ma yin gani. Shi ma sai ya alwala. Sai ce kai yara, ko dai kun ga ban iya ba ne kuke so ku koya min yadda ake alwala? To ku koya min. Ba za ka zo ka samu mutum yana abu shekara ɗaya, biyu, uku, ka far masa da bakar magana, ka tozarta shi, ka nuna bai iya ba. A'a, ba za ku zuwa lafiya. Ko rigingimu da ake na kan ɗariƙa, ya za ka sami mutum gari ya waye, kai ka tafi kayi bacci, ka ɗau gatari ka tafi sarin itace, ka ɗau mukulli ka kama sitiyari, wannan ya ɗauki kaya ya doshi kasuwa, wanda ya je yana soke buhun siminti ko dawa ko gero. Shi kuma kafin ya tafi nan ya zauna ya karanta Fatihatul Kitabi, sab'a min al-masani wal Qur'an al-azim. Bayan ya yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dama Allah ya ce in za ka karanta Qur'ani ka nemi tsari ga Allah, fasta billahi minash shaitanir rajim. Ya karanta Fatiha, wanda za a ɗauki Fatiha a ɗora ta akan sikeli, a ɗau Alƙur'ani gaba ɗaya a ɗora kan sikeli, Fatihatul Kitabi sai ta rinjayi Ƙur'ani gaba ɗaya. Shi yasa idan kai sallah, da za ka yi sallah ba Fatiha, ai baka da sallah. Dole sai ka karanta Fatiha sannan sallah ta tabbata. To sai mutum ya karanta Fatiha, ta yi ɗauko carbi. Shi carbi ai abin lissafi ne, katako ne, itace ne, maganin mantuwa ne. Idan ka je banki ko ka je kasuwa ka yi sayayya ta kaza, wannan 10,000, wannan 5,000, wannan 4,000, wannan 2,000, sai a ɗauko abin lissafi ana bugawa, ana bugawa, ana bugawa, sai a hada kayi cinikin 100,000. To ai shi ma carbin ba abin rigima ba ne. Waɗanda sun ɗau abin da zafi, ko da yake zafin ya yi sauƙi ba kamar da. Ai carbi abin lissafi ne. Manzala ya bar matarsa ya tafi masallaci da asuba, tana zaune tana lazimi da tsakon tsakuwa ko ƙwallon dabino tana jiya tana kirgawa. Yace har yanzu nasa, har yanzu kina nan da barki? Yace ta ce ya Rasulullahi, har yanzu nan. Yace kinga kuwa na faɗi wani abu bayan na rabu da ke, inda za a auna na guda ɗin iya fi wannan zama da kika yi. Ta ce gaya mun ya Rasulullahi. Annabi ya gaya mata, ni ma ba zan gaya muku yau ba sai gobe. To wannan da ya istighfari sannan ce bayan Fatiha sai kuma astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Istighfari ɗaya ya rusa duk zunubanka da ke tsakaninka da Allah. Istighfari ɗaya tak ya inda zunubi ne tsakaninka da Allah, ba tsakaninka da wani Allah ba, a'a, kai da Allah, kai istighfari ɗaya Allah ya gafarta maka. To astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum sai kai 100, kai sama sai kai 10. Mutane suna ji? Sai kuma ka zo la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah ɗaya, da za a sa sama ta bakwai da ƙasa ta bakwai a kan sikeli, a ɗora kalmar la ilaha illallah a kan ɗaya sikelin, sai ta rinjayi sama da ƙasa.
Annabi Musa alaihi salam ya ce, Allah, ina so ka bani wani abu wanda zan dinga yin sa ya zama ina kusa da kai. Allah ya ce, Musa, ka ce la ilaha illallah. Ya ce, Ubangiji, na wani ke so na daban wanda in na yi in zo kusa da kai ko in ƙara kusa da kai. Ce, Musa, ka ce la ilaha illallah. Ya ce, Ubangiji, duk bayan ka suna ce la ilaha illallah. Allah ce, Musa, ka ce la ilaha illallah, da sama da ƙasa za a ɗora a sikeli a sa ta, sai ta rinjayi sama da ƙasa. Suka ce la ilaha, ta safa za ka rikici la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ana gama kuma sai a yi wa annabi salati. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi Muhammad. Mala'iku suna salati, Allah yana ƙara masa tsira da aminci, ina ƙara ɗaga darajar manzon Allah. Sai ce, ya kun ku imani, ku yi wa annabi salati. Sai ka ce, Allahumma, ya Ubangiji, salli ala, kai daɗin tsira bisa ga sayyidina, shugabanmu, Muhammadin, shine annabi Muhammad, alfatihi lima ugulika, mabudin abin da yake rufe. Ai da ba mu san Ramadanu ba, ina rufe sai da annabi ya zo. Ba mu san darajar daren Lailatul Qadr ba sai da annabi ya zo. Ba mu san ma ranar Arfa ba sai da annabi ya zo. Ita kanta Fatiha ta kitabi mu san kimata ba sai da manzo Allah ya zo. Annabawa da suka shure ba mu san su ba sai da annabi ya zo. Alfatihi lima ughliqa, mabudin abin da yake rufe, annabi da ya zo ya buɗe. Wal khatimi lima sabaqa, cikamakken